Wannan littafin fi ma labudda, abin da ya kamata ne bayani akai shine shi malamin ya rubuta shi ne da yaren Farisanci. Kamar yadda muka sani ne cewa yau duk abin da za mu iya karantawa na littattafai dangane da al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, musamman abin da ya shafi mazhabar Shi'a, za mu ga cewa malamanmu mafi yawansu Iraniyawa ne. Ba ma a wannan lokacin ba, idan ka ɗauki hatta wasu da dama daga manya-manyan malaman ahalus sunna, za ga cewa Iraniyawa ne. Yanzu ka ɗauki Sahahu Sitta na ahalus sunna, Bukhari da Muslim, Nasa'i da duk waɗanda za ka iya ɗaukan wannan Sahahu Sitta ɗin, duk in ka bibi tarihin za ga cewa Iraniyawa ne. To ala hal, wannan littafin ya rubuta shi da lugar Farisanci, yaren Farisanci. Mafi yawa yanzu a wannan lokacin maraja'anmu wanda muke musu takalidi Farisawa ne. Hatta Imam Khomeini rahmatullah alaihi ba Farisi ne. Littattafansu da dama na asali wanda su suka rubuta da hannunsu, sun rubuta shi ne da yaren Farisanci. To amma dai saboda al'umma na duniya su amfani da littafin nasu da ilmomin da yake ciki, sai ka ga duk an fassara zuwa ainihin Larabci ko kuma zuwa wani yare kamar Turanci, Jamusanci, Faransanci da sauransu, sai mutane su amfani da shi. To ni tun da na yi magana akan za mu ji aƙidojin Shi'a daga bakin 'yan Shi'a, to abin da nake nufi daga bakin 'yan Shi'a shine daga bakin malaman Shi'a. To shi wannan malami Ayatollah Makarim Shirazi, daga bakinsa za mu ji aƙidun Shi'a. Saboda haka na yi amfani da wannan littafi na asali wanda ba a fassara shi zuwa wani yare ba. Wannan asalin littafin da ya rubuta ne da kuma yaren Farisancin da ya rubuta. Saboda haka domin ya zama hujja ga dukkan wani wanda yake ɗan Shi'a ne, saboda duk aƙidun da ya bayyana a littafin nan, duk wani wanda ya kiran kansa ɗan Shi'a a duniya aƙidarsa kenan. Domin ya kamata mu san wani abu a ɓangaren aƙida, ba ma taƙalidi, ba mu da wani abu shi taƙalidi a aƙida. Abu ne wanda yake dukkan ko da mutane kana ana cewa taƙalidi, wannan marja'inka ne, wannan na wane ne, wannan abu ne na furu'a, abin da ya shafi fikihu. Amma aƙida duk abu guda ne. Abin da za kamata mu sani, hatta waɗanda za ka iya kiransu da 'yan Shi'a Zaidiya da suke ƙasar Yaman, su ma a cikin al'amura na aƙida wannan abin da nake karantawa shi ma aƙidarsu ne a matsayinsu na Shi'a. Bambancinmu da su shine su a fikihu suna bin wata mazhaba ne daga cikin mazhabobin Ahlus Sunna, amma ƙi aƙidarsu wannan shi ma aƙida. Duk wani ɗan Shi'a a duniya wannan ita ce aƙidarsa kamar yadda zan karanto. Saboda haka yanzu littafin na asali da yaren Farisi zan karanto mana, sannan mu fassara shi zuwa Hausa domin mu ji haƙiƙanin aƙidar Shi'a daga bakin ainihin malaman Shi'a. Malaman Shi'a ɗin kuma na asali, saboda Ayatollah Makarim Shirazi babban malami ne a cikin Iran yanzu. In ka zancen masu yin takalidi na fikihu ga wani malami, yana daga cikin mutanen da za ka iya cewa masu yawan masu yi masa takalidi suna da yawan gaske a cikin Iran. In baka ce shine na farko ba, to lallai ba za ka iya cewa ya gaza haka ba. Sannan ya yi rubuce-rubuce da yawa, yana da ruhi na kare mazhaban Shi'a. Da akwai wani Shehul Azhar a Misra kwanaki ya yi suka ga auren mutu'a da wasu maganganu. Wannan malamin shine ya ɗauki alƙalami ya rubutu ya ba shi amsa gamsasshiya, ya toshe bakinsa. Tun daga wannan lokacin bai sake cewa komai ba. Wannan malamin da zan karanta littafinsa shine malamin da ya rubuta Tafsirul Amsal, wanda za ka ga Tafsirul Amsal yau in kana neman tafsiri wanda ya tattare al'amura na zamantakewa al'umma da gina ainihin zamantakewa al'umma, iyali da ɗaiɗaikun mutane da al'umma baki ɗaya, za ka ga cewa da wuya ka samu tafsirin da ya harhaɗe abubuwa a cikinsa kamar wannan tafsiri da ya rubuta. Banda tafsirin Al'amsal, ya rubuta littattafai daban-daban daban a cikin Rayuwarsa kuma yana nan da rai har yanzu, yana cikin Kumul Muqaddasa. Saboda haka da littafinsa za mu yi amfani. To za mu fara da ainihin darasi na farko a wannan zama namu na biyu. Ɓangaren da za mu fara da shi, kamar yadda ya rubuta a cikin littafin, shine Hudashinosi wa Tauhid, wato kenan sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tauhidi. Yaya sanin Allah subhanahu wa ta'ala yake a wajen 'yan Shi'a, sannan yaya tauhidi yake a wajen 'yan Shi'a? Wannan duk abin da ke faɗa aƙida ce ta 'yan Shi'a gaba ɗayansu. Saboda haka in kai ɗan Shi'a ne, to ka saurari aƙidarka, ka yi kuma imani, ka ƙudurce cewa wannan ita ce aƙidarka, ka kuma gaya wa 'ya'yanka da matanka, ka koya musu wannan aƙidar, kowanne ya zama yana tare da wannan aƙida ɗin. In kuma kai ba ɗan Shi'a ba ne, to ka san cewa wannan da kake sauraro su ne aƙidun Shi'a. In ka je ka ji wani ya musu ƙarya a wani guri, to ka iya kare su, ka ce kai ka ji aƙidunsu daga bakinsu. Saboda haka duk wanda ya yi mana ƙarya saɓanin abin da muka bayyana da kanmu, Allah ta'ala zai mana hisabi da shi, kowane ne. Saboda haka wannan aƙidun da nake karantawa kafa hujja ce ga maƙiyan Shi'a waɗanda suke faɗan ƙarairayi. Saboda haka wata hujja ce hujjatun baliga liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Duk wanda yake so ya halaka, to ya halaka, ga hujja za mu kafa masa in ya ji hujja, amma ya mana ƙarya, ya ƙi bin wannan abin da yake daga bakinmu, to zai je ya halakar da kansa bisa dalili. Ya ji dalili mun kafa amma bai amfani da shi ba. In kuma yana so ya rayu rayuwa ta haƙiƙa, to shi ma ya rayu bisa dalilin da za mu kafa wa kanmu, ya rayu ya amince da wannan dalilin. Kuma ba taƙiya muke ba, ba ƙarya muke ba. Wannan abin da muke karantawa tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wata'ala ita ce aƙidarmu, ita ce a zuciyarmu, kuma a kanta muke rayuwa.